Kare da bare babare. Ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni, a sannu sannu dai ɗan birni.
Bani tambarin ɗan birni da kare da bare baba are. Bani tambarin ɗan birni da kare da bare baba are.
Ku bani tamburan ɗan birni da kare da bare babare. Ku bani tamburan ɗan birni da kare da bare baba.
Sai inda lafiya aka noma, in babu lafiya sharagalle.
Mu doka tamburan ɗan birni da kare da bare babare.
In har da lafiya aka noma, in babu lafiya shargalle.
Ku bani tamburan ɗan birni da kare da bare baba.
Sarki da lafiya yake sarki, in babu lafiya ko malle.
Mu doka tamburan ɗan birni da kare da bare baba.
Sarki da lafiya yake sarki, in babu lafiya ko malle.
Ku bani tamburan ɗan birni.
Salamu alaikum. Liman. Yawwa. Yawwa, mai gudu. Dan Marka. To yanzu kun dai shirya kenan ko?
Eh.
To, maza sai ku yi azama ku tafi. Domin kada su can gangana shi su fama da jiran ku. Eh, warai da gaske. Malima sai su tafi ko?
Eh, to ai sai ai kafin su wuce ko?
Eh. To.
Ya Allah, wa'annan wakilai namu, wannan tafiya da za su yi, Allah ka sa su je lafiya su dawo lafiya. Abin da suka je nema kuma Allah ya tabbatar mana da shi. Allah ya zaunar da wannan gari namu lafiya. Abin da duk zai kawo fitina a wannan gari, Allah ka kawo mana maslaha, kai mana jagoranci don tsarkakan sunayenka. Allah mun gode maka. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana, rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a.
Alhamdulillah.
Allah ya kiyaye.
Amin.
To amma ranka da ni ina dan damuwa.
To.
Liman. Ca kake Allah kai mu lafiya. To kuma ka ce mu hudu za mu, ranka daɗe. Kuma na ga ba tare za mu tafi ba.
Dama liman baka masa bayani ba ne?
Ai addu'a yana da kyau ko?
Ai da ku biyun nan. Ɗayan headmaster ne, Mustapha ne.
To.
Shi ko daga can gidan malamai zai wuce gangara shi ya jira ku. Me zai tsaya sai ya zo biya sai ya biyo ta nan kuma?
To.
Eh?
To.
Shi ko ɗayan za ku haɗu da shi a hanya ko wane ne sai ku tafi ku kama hanya.
Kawai mu ba hanya kawai za mu fitar da shi.
Aka ce da kai ku tafi mana ku kama hanya. Kai mai guduma kullum aka sa ka kai aiki da sai ka dinga
Dan Marka mu je.
Wannan na gaba, kai an gaba ko kai na ka shige gaba in biye ka ko.
To ina makaman naka?
A'a. Sulhu za ku je, ba faɗa za ku je yi ba. Ina maganan makamai ana? Allah ya kiyaye hanya.
To ni ma na gani ko tsoro na kakkaji.
A ayo, ba magana tsoro bane ba. Shi liman ya gama addu'a. Iya abin da ya iya kenan. Kai kuma dabararka sai mu sa ta a gaban mu tafi.
To ta kyau mu taya mana musan Allah a zuciyar mu ko.
Allah ya kare.
Idan kuma tsoro na kakkaji tun yanzu.
A'a, yau tsoron me kuma saboda Allah?
Allah ya bada nasara.
Malima. Kaga haka yafi.
A wannan yayi daidai.
Ko ba haka ba?
Kwarai.
Dama shi headmaster ya ce shi wucewa zai yi daga gidan malamai.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na ɗauka ma ni ka musu ma wannan bayanin.
A'a, ai ina yi azarbabi kana shugaba.
To To Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Eh.
Allah shi ba Allah shi ba Allah shi ba
To madalla. Sai na fito. Eh. Yawwa.
Manya na gobe ne 'yan yaya.
Birni da karkara al'umma.
Manya na gobe ne 'yan yaya.
Ƙauye maraye al'umma.
Iyaye na gobe ne 'yan yaya.
Birni da karkara al'umma.
Shuwagabanni na gobe ne 'yan yaya.
Ƙauye maraye al'umma.
Leaders na gobe ne 'yan yaya.
Birni da karkara al'umma.
Tarko na gobe ne 'yan yaya.
Ƙauye maraye al'umma.
Ina tanadin kukan su yaya.
Birni da karkara al'umma.
Ina tanadin ka kai kan yaya.
Ƙauye maraye al'umma.
Sulkumi na gobe ne 'yan yaya.
Birni da karkara al'umma.
Sango na gobe ne 'yan yaya.
Ƙauye maraye al'umma.
Kaja ta gobe ce 'yan yaya.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mai guduma.
Baba Jafaru.
Ɗan Marka.
Kai na a nan.
Wallahi ni na.
Wai dama Baba Jafaru.
Na'am.
Tsatsubar neman maganin naka kana shigowa hannan?
Mai guduma ho. Ai na daɗe ina jiran ku a nan.
Kamar ya?
Ɗan Marka. Zo ka ɗauki goron nan.
Baba Jafaru. Yo ashe kai na wanda mai gari shi ka cewa za mu tafi tare.
Yo kai shi ya gaya maka ko kai ne kake so sai ka cusa shi a cikin tafiya?
Yo ka
Ku riƙa biyayya jagoran tafiya.
Awo.
To yo kaji.
Yanzu dai ku zo mu tafi.
To sai mu guduma. Tafiya da manya ba haka aka so ba. Ya ga ka iya ranka. Wa caci ba wallahi caci ba.
Dan Marka, wallahi tallahi ban ɗau tsohona ba, zan ɗau tsohon wani ba. Yau wannan ruwan wallahi
Wallahi in dai Baba Jafaru ne wallahi na yi goya shar. Yo kai bindiga ba baka to da ita ba, ballanta na shi ko ga tsoho babu abin da bai iya ba. Ballanta na ma ruwa za a shiga. Kuma gagga tsohon ga tun yanzu ya fara cire takalma ne. Ina ne ya shiga kai baka shiga? Wallahi shiga na kai. Ina ƙarami na sun tsohon ga da tsaraka wallahi.
Ban guri, ban guri, ban guri.
Saki baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba Jafaru, kaga abin da ke gaya maka ba na son zuwa garin nan wallahi.
Haba mai guduma.
Mutane da makamai haka.
Haba mai guduma. Na gaya maka babu abin da zai faru.
Dan Marka gwarzon garin ɗan birni.
Yo ashe ka sani.
Yau na daɗe da sanin ka. Barna nawa kai mana, mutane nawa ka kashe mana a gangaren Shitu. Yau ba za ka koma ba. Saboda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Yo to ko za a gwada ne.
Dan Marka ba yau ba. Wata rana za a gwada. Yau mai gari ne ya aiko mu mu tafi da ku don ku bakin amana ne. Saboda haka mun zo ne don mu yi muku rakiya. Saboda haka kuma tafi.
Baba Jafaru. Shi ka muje.
Kai dan Marka kamar ya Baba Jafaru. Ana maganar saraki kana maganar
Mu ɗauka tamburan ɗan birni da kare da bare baba. In ka ga walwala al'umma, taho masa in shaida ma, ko ka ji wani ɗan mai girma, matso kusa in shaida ma, an naɗa wani sarkin noma. Sirrin nake shaida ma, sirrin alafiya ya ɗaran ma sirri na dukkanin alfarma.
Bani tamburin ɗan birni da kare da bare baba.
A juyi da lafiya 'yan mata duka mu rausaya mai guda.
Bani tamburin ɗan birni da kare da bare baba.
Juyi da rausaya 'yan mata sai mu yi rawa a filin gada.
Bani tamburin ɗan birni.
Yawwa, to mun gode fa.
Madalla.
Allah ya tsare.
Amin.
'Yan mata karya kara kara na takanta.
Mun gode. Madalla.
Bani tamburin ɗan birni da kare da bare baba.
Sai mun yi tanadi na rigakafi domin ɗiyan mu koko ɗan ɗaya.
Bani tamburin ɗan birni.
Ban ga wani amfanin wannan tafiyar da muka yi ba wallahi.
Kai ne baka ga amfanin da wannan tafiyar da muka yi ba. Ai mun samu nasara. Domin an samu bakin zaren. Kaga yanzu duk abin da za a yi mai sauƙi ne.
Dole ka ce an samu bakin zaren. Kai dama ya bai kamata a ce tafiyar bata amfane ka ba, ai mun gano waye kai.
Yau kowa ce ba a samu nasara ga wagga tafiya ba, ai ba daidaita ba. Yau an tattauna da mutanen ga ko bayan an tattauna da su. Yau ba Malam Mustapha shi ce a baro shi can ba zai zauna da mai gari shi yi magana da shi da shi.
Awo.
Kuma akan wannan maganan Kuma bayan haka idan dai har wayan gaba kaken turawa suka shiga wanga gari, wallahi wallahi su ba sai sun bi abun da muka bi. Yau sun gaya mana gaddama ne, wallahi sai dai in washi kan ba su shiga musu gari ba.
Wa?
Washi kam.
Kai dan marka baka san abin da kake ba. Inda duk ka ji mutum ya ce wash, wallahi duka ya ce. Ni ko ba wanda ba, wallahi ba wanda zai sa ni in ce wash. Kawai ku kuna shirme, kuna zaune da ka san dama an ce munafikinka ta bar maka.
Kai mai guduma, kai dai karyayye ne.
Ta ina?
Idan ana tafiya da kai yaƙi, dole ka sa a kashe mutane.
To.
Saboda karaya.
To me amfani inda irin wayannan mutanen ne?
Yo in a gida ne sai ka ga shi ɗauko bindiga shi rugo da gudu shi ce zai harbe ka. Yo anan kuma ba abin da shi ka iyawa.
Kai dan marka da rawani fa a kaina fa ka kiyayen. Ba wanda
To rawani shine harbi?
Ha? Yo koma dai menene kifi ai na ganin ka mai jar koma.
Haka.
Wallahi tallahi kuma mu bar kunya duk wani shiga da ficin mutum munafuncinsa zai fito fili za a gan shi.
Ha?
Wallahi tallahi.
Da ni kake.
To ina ce da kai nake Baba Jafar ka kiyayen ruwa fa za mu shiga, wallahi ruwa za mu shiga.
To mai guduma, idan mun shiga ruwan kame da ni kifi.
Eh? Kifi?
Eh.
Mu fa za mu sai wallahi wannan wash din da ake faɗa alƙur'anin Allah zaka ci shi a jikinka. Mu za ga wani wash?
Yo Baba Jafar.
Yo kai dai ba ka riga ka ce washi ɗinka ba, ni ba zan ce ba. In dai maganar washi ne ba ni ba ne.
Na ga wanda zai sauko.
Tsaya sauko ka baba.
Ranka dai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan taron da aka yi yanda aka yi akwai munafunci a cikin shi. Kar ka yadda a gaya maka wata magana munafuka daga ciki. Mu ba yara bane.
A saurara, a saurara, a saurara, a saurara.
Saurara.
Jama'a, ai ko dan darajar zuwan waɗannan ya kamata a saurara mu ba su dama mu ji me suke tafi da shi. Ya kamata ku sani ai an daɗe ba mu zauna a inuwa ɗaya tsakanin mutanen ɗan birni da mutanen wannan garin ba. Saboda haka mu saurara mu ji me suke tafi da shi.
Ranka daɗe. Duk wannan hayaniya da ake yi rashin sani ne, amma za a sani nan gaba kaɗan. To, ni dai na riga na sani tsakanin mutanen ɗan binni da mutanen gangaren Shitu duk 'yan uwan juna ne. Ni ɗin nan da nake magana haifaffen gangaren Shitu ne, gani a zaune kuma a garin Shitu. Mai guduma, ba su labari mana.
Eh?
Ba su labari.
Baba Jafaru.
Na'am.
To shikenan. Allah taimake ka. Ranka ya daɗe. Kamar yadda ka sani mu ɗinnan dai wakilai ne daga garin ɗan Birni, wanda kuma mai garinmu ya turo mu wajenka tare da al'ummarka. Ya turo mu ne bisa maslaha da lumana da mutuntaka a tsakaninmu. Abin da aka daɗe da babu shi, to akan wannan muka zo. Kuma ɗan marka, ina saƙon mai gari da ya ce a baiwa yallaɓai. Ranka daɗe, gashi in ji mai garin ɗan Birni.
To godiya muke.
Baba Jafaru.
Na'am.
Ranka dai. Kana buɗe a nan. To masha Allah. Godiya mara adadi a gare ku. Kuma muna ƙara godiya mara adadi ga shugaban da ya aiko ku da wannan guzuri domin a kawo ma jagora gare mu. Kuma sannan muna ƙara muku godiya ta ban girma kamar yadda ku zo lafiya, Allah mai da ku lafiya. Idan kuma za ku koma, mai gari ya alkawarin zai ba ku ƙwaryan nono har guda biyu ya zuwa mai wancan mai garin domin gaisuwa.
Baba Jafaru.
Na'am.
An ba da saƙon.
Ya yi daidai.
A Allah taimake ka. Ni sunana mai guduma. Hadimi ne babba na mai garin ɗan Birni. Wannan bawan Allah sunansa ɗan marka. Allah taimake ka, duk wata tsafta. Don shi ne shugaban masu kula da tsaftar garin ɗan Birni gida da waje.
Wannan waje ko da yana wari, in ya zo in Allah da za ga wajen ya daina wari. Shi kuma Malam Mustapha baƙonmu ne, amma fa yanzu ɗan gida ne. Domin tun da muke a garin ɗan birnin mun daɗe ba mu samu mutumin arziki wanda ya kawo mana ci gaba, musamman ta fannin ilimi da yadda za mu kula da rayuwarmu irin wannan bawan Allah ba. Allah taimake ka, shi Baba Jafaru ba sai na sanar da ku waye shi ba, tunda a nan ɗin ma mu ya
To, na ji daɗin wannan magana da kuka zo da ita, ta maganar sulhu. Wannan abu ne mai kyau domin an ɗauki lokaci da yawa.
Wane irin sulhu kuma?
A saurara, a saurara, a saurara. Wannan abin alfahari ne a gare mu. Domin ai mun ɗauki lokaci ana ta kashe-kashe tsakanin waɗannan garuruwa guda biyu, ana kashe jama'a. Idan aka zo aka ce za a yi sulhu, ai ina ganin ba wani abu ba ne da za a ce wai na aibu a ciki, ko ba haka ba ne?
Amma yallaɓai, ka tuna fa, sun zalunce mu fa mutanen nan.
Kwarai kuwa. Kawai a bari mu rama. Kawai.
Tunda ai har suka taso suka zo, maganan a rama bata taso ba. Mun ba su dama suka zo, kuma ya kamata mu saurare su, kuma mun saurare su. To, wani hanzari ba gudu ba, jama'a. Ina da tambaya guda ɗaya da nake so ku amsa mun tsakaninku da Allah.
Babu laifi, duk wani abu da kake so ka sani, mu a shirye muke da mu sanar da kai.
Wai da gaske ne kun samu maganin mace-mace da rashin lafiya a garinku?
Yo, Allah shi taimake ka. Gaskiya na. Kuma wannan abu ba wani abu ba ne face yanzu da rabon da garin ɗan birni yaro shi mutu. Wallahi mu mun manta. Mun zauna lafiya. Babu abin da muka samu wani matsala, kuma kuɗinmu na ajihunmu, daga gona sai ajihunmu. Yo, malam hedimasta, kai ba ka shi labari mana ko?
To yanzu ina so in tambaye ku, wani mataki kuka ɗauka saboda da kuka kawo ƙarshen wannan abu?
To, Allah ya taimake ka. Mu matakin da muka ɗauka ba wani abu ba ne. A da garin ɗan birni ko ina zama muke muna kashi a cikin gonakinmu da kwararo-kwararo na kowace unguwa. Amma saboda wayan mana da kai da aka yi, mun daina wannan kashi a waje. Yanzu garin ɗan birni kowane gida idan ka je za ga an gina shadda. Kasuwanninmu mun gina shadda. Wasu masallatan namu mun gina shadda. Ma'ana dai mu ba ma kashi a waje. Wannan ya taimaka mana, Allah ya taimake ka, wajen samun zaman lafiya kamar yadda ɗan Marka ya bayani. Kuma mu yanzu a garin ɗan birni idan mutum ya shiga ban ɗaki, Allah ya taimake ka, in ya fito ba wani abu da zai da hannunsa sai ya nemi sabulu ko toka mai kyau ya wanke hannunsa, hannunsa ya fita tas, to sai abin da zai. Allah ya taimake ka, mu yanzu a garin ɗan birni irin yadda muka shigo garin nan ko ina muna kakkaucewa za mu taka kashi. Allah ya taimake ka, fadan mai garin ɗan birni yaushe za ka kashi, duba ka kashi ko ina ya kewaye mu, ko ina tsibi tsibi gashi duk. To wannan ba ƙaramin matsala ba ce a cikin al'umma, shi muka guda. Baba Jafaru, wai dama nan kake?
Tabbas.
Yanzu kuna nufin idan muka ɗauki irin tsarin da kuma kuka ɗauka za mu rabu da wannan matsala gaba ɗaya?
Lallai kuwa, don kuɗin magani kaɗai da kuke kashewa ya isa a ce kuna tafka asara. Dan daga lokacin da kuka yi wannan abun, to tattalin arzikin garin nan zai gyaru, sannan za ku samu zaman lafiya, magana cuta da wani tashin hankali babu ita.
To jama'a, kuna ganin abin da waɗannan suka zo mana da shi mu karɓa?
Kwarai da gaske.
Kai, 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 kai. Billahi lazi ranka ya daɗe, a'a. Me kashi ije kashin shi. Ranka ya daɗe, har sai mun zauna mun gama shawara da kai tukunna. Mun tsaya da matsaya, amma duk mai kashi ya kashin shi.
To jama'a, mun karɓi wannan abin da kuka zo da shi, amma za mu tattauna. Wannan abun mai yiwuwa ne ko ba mai yiwuwa ba. Don haka ku a yanzu muna muku fatan alheri, kuma ina miƙa saƙon gaisuwa na zuwa ga mai gari na ɗan birni.
A gaishe shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Gidan nan akwai mutane ko kuma ka ga unguwar ba yara fa.
Allah dai ya sa mu samu wanda za mu aika ya kira ta, ka san hantsi yayi yanzu kowa ya tafi gona.
Eh to, haka ne kuma.
Baba Karama, Baba Karama, ina gajiya.
Yarima, ya mai gidan?
Wallahi lafiyan shi kalau. Insha Allah in na ji zan ce yana gaishe kama.
A to wannan abu yayi kyau. Ina fatan kun yi sallama.
Ai ba mu samu wanda za mu aika ba ne Allah.
A'a, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ina zuwa.
Ka ji ɗan rainin hankali. Kawai an ce ma Yarima ka wani ba kana amsa. Ana ka zama Yarima?
Ni ba Yarima ba ne?
A wallahi kai ba Yarima ba ne ba.
Ina ɗan mai unguwar gangaren Titu. Ka yi inkarin da an ce min wani Yarima?
A wallahi ka ji abin da ka ce fa. Ca kai fa ɗan mai unguwa. Ina laifin ka ce min ɗan sarki, hakimi ko dagaci. Shi ne da ake ce ma Yarima. Amma ɗan mai
Halin ya fito. Ni fa na buga da dillaliya ma, in dai bakin ciki ne. Na sha bali kai.
Wai ka so mutum da wani abu?
Me?
Gabaki ɗaya rawar jikin da kake ko lokacin fa da aka danna ma wuƙa a wuya baka fai wannan rawar jikin ba fa.
Yanzu wannan zance ai ya wuce. Yanzu daga nan kana ganin
Komai ya Tafan jama tafan jama.
A'a to. Ni na wasa ne aka gaya ma. Ai.
Kai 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 kai. Ko ina ya tsaf, alhamdulillah. Laure? Saude? Saude?
Na'am.
Au. Ashe kina nan?
Wai lafiya da malam kana ta kwala min kira?
Ayo ni baki ji azarbi ma ni yar ma nake kira. Tana nan ko?
Eh, tana nan.
To Yarima ne ya zo. Yarima Hamza na gangaren Shitu.
Yarima kuma?
Eh, yana waje na jiranta. Sai ki gaya mata ta je ta same shi.
To bari in kirawo ta. Laure? Laure?
Na'am.
Yawwa. Ke? Ki je Yarima ne ya zo yake jiranki yana waje. Ki je za ku gana.
Yau ji min yarinya. Aka ce ki je Yarima yana jiran ki a waje. Hamza.
Hamza dai na gangaren ka ji yariya shi sha sha da Allah. Kin ga hatta fara fara'a. To maza ki je yana jiran ki. Da ko mun sabulu zan dan shiga ban ɗakin kama ruwa.
Ai na ajiye sabo ma yana nan saboda wanke hannu ko?
Ba sabon ba. Ni yanzu in na shiga ban ɗaki na fito ban sa sabulu ba bana jin daɗi. Ke maza ki je ki same shi.
Mutumina.
Ya dai.
To fa ni ina da shawara.
Ina jin
Alƙur'an. Kaga tunda ta tabbata kai ɗan na Yarima ne. Wallahi mu tafi local gamman mu je mu sa rigima kawai mu ma a ba mu sarauta. Ba zai yi kana da sarauta a dinga mana kallon shashashe ba fa alƙur'an. A. To. Ikon Allah.
Barka da fitowa malama.
Barka da zuwa Yarima na.
Tunda kin ƙara min matsayi, ke ma kamata matsayin ki ya ɗagu. Gimbiyata, masoyiyata, habibiyata, zuciyata, abar da nake ƙauna. Barka da fitowa.
Barka dai Yarima na.
Kin kai da kika kyau kuwa? Ban taɓa ganin kyanki ya fito irin na yau ba.
To ai baka sani ba. Kai ma kai matuƙar yin kyau sosai.
Amma ai ban kai ki ba. Tunda ki yanzu kawai abin da ya rage mu ji an ci a yiri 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 kawai sai mu gangara.
Allah ko?
Ina ma dillaliya ta zo ta guda. To.
Kai dai ba ka rabuwa da manta da dillaliyan nan.
Ya zan manta da dillaliya ai an yi an kai an kawo.
Gaskiya ne. To barkanka da zuwa.
To, ikon Allah. Ni wacce ba za ta gaishe ni ba kenan sai shi kaɗai.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ban san ku biyu ma kuka zo ba.
A a a. To, yanzu kin sani ai.
Eh to yi haƙuri.
Na ba komai.
Ina yini.
Sannu ya gida.
Ɗan birni, ɗan birni, a sannu sannu dai ɗan birni.
Bani tambarin ɗan birni.
Kare da bare baba are, wani Tambarin ɗan birni da kare da bare baba are.
Ku bani tamburan ɗan birni da kare da bare babare. Ku bani tamburan.